Maza kuma na dawo gare ku. Sai ka ga namiji, ga shi dai in ka gan shi normal namiji, kamar zai iya wani abu amma ba zai iya ba. Menene ba zai iya ba? Sabida in aka zo gurin kwanciya, ba kana damƙa mace ba ne kamar ka riƙe ƙafan akuya ko tunkiya. Ita mace tana son lallashi, shafa ta za ka dinga yi a hankali a hankali har hannunka ya kawo kan mamanta. To in har za ka zo kan mamanta, ba wai damƙa za ka dinga yi kana mutsitstsike shi ba ne, a'a. Za ka sa hannayenka kana shafe su a hankali a hankali, kana ɗan murza mata kan nonon nan, ba wai ka ringa murje shi ba ne ba kamar ka samu kan jarkar ruwa za ka buɗe, a'a. A hankali kana shafa shi da kanka za ka san kai ma ta fara shiga wani yanayi. Kana shafawa in ka kawo bakinka, ba wai za ka dumbula baki ba ne dudu, a'a. Harshe ake buƙata, ka sa harshenka ka dinga lashewa wannan, kana gugguta shi, kana sa hannunka a ɗaya kana ɗan tattaɓa shi. Yauwa, to ita kanta ma za ka ga hankalinta ma kamar yana niyyar ya fita daga jikinta sabida irin daɗin da take ji. Amma ka zo ka samu ka kamo cap cap kana matsewa, za ta ji ciwo. Wata in tana da ba za ta gaya maka ba, amma haka za ta haƙura ta barka. Amma me, in kana bi a hankali a hankali sai ka ga ita lokacin kai ko da ba ta ƙaunar ka, in kana mata wannan lokacin da za ta kawo hannunka ta jikinka ma ba za ka sani ba. Amma ka ga namiji ya zo ya kama matsa ya haba, jiki ne fa kuma rai ne da ita. Wannan shi ba shi ne soyayya ba. A hankali in kana kama mata shi a hankali a hankali, yauwa, sai ku ji daɗin ku, wa ma ya san abin da ake ciki. Amma wasu mata da dama suna zuwa suna kawo min complain na mazajensu, kuma maza kuna da matsala. Ka buɗe wa matarka komai naka, ba wani abu ba ne, matarka ce, muharramarka ce, ya halatta. Babu kunya tsakaninka da ita, ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninka da ita, matarka ce. Allah shi ya ce ku yi, tunda shi ya baka ita sai yasa aka ce ku yi aure. Amma ka zo gurin matarka fa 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 ka wata ma sai yayi ya tashi, shi wani ba ruwan shi da nono menene, to ba wannan ba ne, ko da baka buƙatar nono ko kuma menene, akwai wasussuka da ya kamata ka dinga yi wa matarka da za ta dinga gamsuwa da kai, ita kanta tana ƙara jin daɗin zama da kai, ko da baka nan za ta dinga yawan tunaninka. Amma a ce kana da mace, gurin kwanciya ya zo, kai kawai burinka ka yi ka gama ne, a'a, ba wannan ba ne ba. Ko ka kama ta wannan, komai ɗan hankali ne da natsuwa. Kun yo wankan ku, kun ci kun ƙoshi komai, yauwa, ana hira ka cankalo ta nan ta shine. Amma wani bai ma san yaya ne in matarsa tana buƙatarsa ba, a'a. Shi kawai shi buƙatarsa shine nashi, ba ruwan shi da buƙatarta. Mu mata muna da wani nauyi ko in ce kunya, wanda in kina tana jin sha'awa ma, in ba namiji mai tunani ba, ba zai taɓa sanin yau ga wannan abin da yake damunta ba, haka za ta haƙura. Kuma wata tana da sha'awar da sai ka zo ka yi ɗin ma ba ta san ma ka yi ba. Me ba ka san ka yi ba, ita dai ta san ta baka, amma gamsuwarta baka gamsar da ita ba. Sabida menene? Rashin wasa. Shi in ana wasa yana kore komai, magana ma mai daɗi wani abu ne. Kamar namiji ka dawo, akwai yanayin da ka san in ka zo ka kalli matarka ka san ba daɗi take ji ba ko ba lafiya ba. To ya kamata duk wani ƙarfin menene sha'awar da yake damunka ko menene ya kamata sai a ajiye shi. Ita lafiya tana buƙatar komai. Mata da dama sukan ba wa mazaje lokacinsu a lokacin da su kuma ba daɗi suke ji ba. Shi kuma in ya samu abin da yake so ya gama. Ba wannan ba ne, a dinga adalci, saboda shi wannan abun don daɗi ake yin shi, don kuma jin daɗi da kwanciyar hankali. In har ba za ka ji daɗi ba ko ki ji daɗi, ba shi da wani amfani. Me amfanin ni na zo na yi ke na ji daɗi, ke ba ki ji daɗi ba?
To ba shi ba ne. Dan Allah maza a dinga dubawa. Yau in har ka zo matarka ta nuna maka bana jin daɗi, ba wani abu ba ne, kullum kuna tare, takan nan taka ce, ta san taka ce, ai ba za ta ma ƙarya ba. To amma wani da lokacin da kika ce ke fa ga matsalar ki ko kuma ga abin da yake damun ki, a'a, to shi babban tashin kamar a ranar kin ce mai za ki raba shi da duniya ne, ba wannan ba ne. A dinga uzuri, a dinga haƙuri a rayuwa, saboda mu mata muna da rauni. Akwai cututtuka da dama da Ubangiji yana ɗaura mutum ciwo a kowane irin lokaci ya kuma yaye mishi. To don Allah don Annabi ƴan uwana maza, a lokacin da ka zo ka buƙaci matarka, in har za ta nuna maka gashi, to ka yi haƙuri. Rana nawa ne? Ba a ce wai za ka iya neman matarka da rana, za ka iya neman ta da safe, za ka iya neman ta da a kowane irin lokaci za ka iya neman ta. Ba an yanke maka an ce maka wai a'a dare ba ne lokacin neman mata, a'a. A kowane irin lokaci matarka ce. In har ka samu lokaci ka zo ka buƙaci abin da kake so.